Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 73 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun wayewar garin rana Yarima ya tashi cikin wani irin yanayi. Ya rasa wani irin bacci ne ya ɗauke shi da har ya hana shi tashi ya je masallaci domin gabatar da sallah asuba cikin jam'i. Rabonsa da bacci mai tsayi tun kafin bacewar Hurriya. Har ta rasu aka samo Jawad bai taɓa rintsa irin haka ba. Ko da ya tashi sai da ya daɗe ya zaune ya rasa me yake yi masa daɗi. Haka kawai yake jin wani irin faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya. A hankali ya sauko daga kan gadon. Yana tashi ya nufi banɗaki tamkar wanda aka zare wa laka. Wanka ya ɗauro alwala ya fito ya sa doguwar jallabiya. Ya shimfiɗa sallah ya tada sallah. Ko da ya sallama kasa tashi daga wajen. Duk da yanda zuciyar take a zazzalarsa akan ya tashi ya je ya samu Fafi da mai martaba ya sanar da su ba zai yi tafiyar ba. Haka ya ci gaba da zama a wajen, aƙalla ya salwantar da minti 30 kafin ya tashi cikin rashin ƙwarin jiki ya fita. So yake ya je ya duba jikin Abba kafin ya wuce wajen su Babi. Tiris ya ja ya tsaya bayan tozali da ya da kowa zaune jingun-jingun a cikin falon Fafi. Gimbiya Mardiya ta kwantar da kanta a cinyar Armi tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Cikinsu baki ɗaya rasa wanda zai lallashe ta, don su ma daga yanayin fuskar su zaka fahimci suna buƙatar wanda zai rarrashe su. Kusa da su Khalid ya nufa ya zauna kusa da shi tare da faɗin, me yake faruwa? Me yasa na ga kowa cikin jimami, me ya faru? Kasa cewa da shi komai saboda kukan da ya kubce masa mara sauti. Tashi ka zo nan Umar. Aman Fafi ya dira a ƙofofin kunnuwansa. Cikin sanyin jiki ya tashi ya je gaban Fafi ya tsuguna tare da sunkuyi da kai ƙasa. Yana sauraron jawabin da Fafi yake masa. Umar, duk wani mai rai mamaci ne, kowa a nan cikin mu dole wata rana sai ya iske wa'adinsa. Alƙawarin Allah ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Hakika waɗanda suka tafi ba gaggawa suka yi ba. Mu da muke nan kuma ba jinkiri muka yi ba, kowa lokaci yake jira. Tafiya ce da in aka yi ta babu waiwaye balle dawowa. Cikin rashin fahimta Yarima ya ɗago kansa yana ƙarewa mutanen cikin falon kallo. Shi dai a iya ganinsa idanuwansa sun nuna masa kowa yana zaune a wajen. To bai san akan waye Fafi yake wannan dogon jawabin ba. Fafi, na kasa gane inda ka nufa, kaina baki ɗaya ya ƙulle. Na Allah kai min dalla-dalla yanda zan fahimta. Ya dafo kafaɗinsa yana ci gaba da cewa, sai dai mu yi haƙuri Jamilu, tun lokaci ya yi. Allah ya masa cikawa a daren jiya. Wani irin buga zuciyar Yarima ya yi. Take ya nemi yawun da zai sarrafa cikin bakinsa, ƙirjinsa ya riƙe. Da ƙyar yake iya zuƙa da fesar da numfashi, sai da ya da gaske kafin ya iya fuzgo numfashinsa. Har ya samu dama haɗa kalmomi. Abba, Abba ne ya rasu? Anya kun duba da kyau kuwa? Wataƙila dogon suma yayi. Na Allah Fafi a ƙara dubawa da kyau, kar a binne shi da ransa. Yana ƙara zancen ya zabura zai miƙe, Fafi ya riƙo shi. Dakata Umar, mutuwa ai ɗaya ce kuma duk wanda ya tafi baya dawowa. Jamiluddin lokacin sa yayi, sai dai mu masa addu'a Allah ya masa rahama. Ya kyautata makwancinsa, halin shi na gari ya bi shi. Lamo Yarima ya koma ya zauna yana sauke wani irin numfashi da yake fita kamar gurnani. Bai ƙara cewa komai ba kamar yadda bai kuma yin yunƙurin tashi ba. Ka yi haƙuri, mu ma nan duk ita muke jira. Da ƙarfe 10 za a yi jana'iza, ka sanar da wanda ya dace daga naka ɓangaren. Dogon numfashi ya sauke, ganin bakin Fafi yake yi kawai yana motsa amma baya fahimtar abin da yake furtawa. A hankali ya ce, ina son na gan shi ne mishi kallon ƙarshe. Sai a lokacin mai martaba ya ce, yana ciki. Ba zan iya tashi ba, Khalil ta so ka riƙe ni, ƙafafuwa na rawa suke yi. In na tashi faɗuwa zan yi. Tashi Khalil ya zo ya riƙe shi sannan ya miƙe, duk da hakan jikinsa bai fasa rawa ba. Take jikinsa ya ɗau zafi. Ɗakin sarauniya suka nufa, suna shiga suka hango Abba kwance a ƙasa an lulluɓe shi da mayafi. Suka zauna a kusa da kansa, hannunsa yana karkarwa, Yarima ya yaye mayafin da aka lulluɓe shi da shi.
Tabbas babu kuskure cikin abin da kunnuwansa suka jiyo masa Fafi wanda Fafi ya furta, Abba ne kwance rai ya halinsa. Yau zai koma wajen mahaliccinsa. Fuskarsa ta yi fayo da ita, ya ƙara wani haske. Fatarsa ta yi wani iri, bakinsa da ya karkace ya dawo daidai tamkar bai yi jinya ba. Zaman dirshan Yarima ya tallafa kuncinsa duk yadda zuciyarsa ke masa raɗaɗi, idanuwansa sun kasa tsiyayar da ƙwalla. Allah ya ji kanka Abba, Allah ya maka rahama, ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka. Abba, ka tafi a lokacin da muke tsananin buƙatar ka. Ka tafi ka bar mu a lokacin da kai kaɗai ka rage gata a gare mu. Ba mu san yadda rayuwa za ta kasance da mu ba, amma ko yaya zamani zai sauya, abubuwa sun canja. Zan dawwama ina zargin kaina akan faruwar komai. Ina ma ban biye wa Mardiya ba a wannan lokacin. Ina ma na yi haƙuri na danne zuciyata ban yi abin da take so ba. Wataƙila da yanzu da abin da ya faru bai faru ba. Biyayye, kar ka ɗora kanka laifin da ba naka ba. Tun kafin mu zo duniya mala'ika ya rubuta abin da zai faru da mu. Tun muna ciki. Babu abin da yake iya dakatar da kaddara sai dai ya sassauta lamarin. Ya zo da sauƙi. Ko wannan abin da ya faru ko bai faru ba, Abba ya iske lokacinsa, dole ya tafi. Ko da jinya ko babu. Ko da ya san da maganar nan ko akasin haka, don haka addu'ar mu kawai ita yake buƙata. Dafe kanshi Yarima ya haɗe da rintsi idanuwa ya datse labbansa. Kasa motsa ya sai da Khalil ya taɓo shi ya riƙo hannunsa suka fice. Shi kam kasa sanar da kowa idan ya rasa nutsuwa da ma ɗaga wayar, balle har ya tunanin wanda zai kira. Ji yake yi wani babban rashin da ba zai taɓa iya cike gurbinsa ba. Ya yi shi, tabbas mutuwa ta yi masa yankan ƙauna. Ta sanya almakashi ta datse masa igiyoyinsa da farin cikinsa. Ta ɗauke masa hurriya. ‘Yar uwar Jawad da suka rayu a mahaifa guda, yanzu kuma ga Abba Jamiluddin. Har aka yi masa sutura aka yi masa sallah ya kasa gaskacewar Abba ya tafi kenan. Ya yi tafiyar da babu waiwaye balle dawowa. Ganin komai yake kamar a cikin mafarki, da zarar ya farka komai zai wuce da yanda yake. Ya gwammace ya ci gaba da gudanar da rayuwa irin wadda ya taso cikinta na ƙunci, tashin hankali, tsangwama, rashin walwala da kuma tarin baƙin ciki akan halin da yake ciki yanzu. Bai yarda a farke komai yake gudana ba sai da ya ga da gaske an ɗauko Abban za a saka cikin kabari, a lokacin hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Ba dan ya yi da gaske ba da tabbas shi ma daga nan sai dai a kwashe shi zuwa asibiti. Ko da suka koma masarautar, Fafi ya matsa akan ya je ya kwanta saboda yanayin da yake ciki, shi ma ba lafiya ce ta wadace shi ba. Amma ya ƙeƙeshe ƙasa akan babu inda zai je. Haka fada ta cika ta batse da masu zuwa ta'aziyya daga wurare daban-daban. MD kan da shi aka komai don ya ga sanarwar rasuwar a yanar gizo. Ya yi ta kiran wayar Yarima lokacin bai ɗauka ba, hakan ya sa dole ya zo don gani da idonsa. Sai bayan sallar isha'i Yarima ya samu zama da Ummi, tana zaune a ɗakinta akan darduma da alama sallah ta idar. Tana wuridi ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Mamakinsa sai ya ji ta amsa domin akan leɓɓansa ya yi. Ta yi masa nuni da idanuwa akan ya zauna kusa da ita. Kwantar da kansa ya yi a saman cinyarta, ya riƙo hannuwanta ya ɗora a saman fuskarsa da har yanzu jikinsa da zafi sosai. Ya ɗora nashi hannun saman nata. Ummi na, na'am ɗan umminsa. Sai da ya jim kafin ya ce zuciyata zafi take yi mini. Cikin kulawa ta soma cewa ka yi haƙuri, insha Allahu za ka samu lafiya. Za ka warke kamar kowane abu bai taɓa faruwa da kai ba. Ba don wannan rasuwa ba ma ai da yanzu kun tafi, sai dai kana naka ne Allah yana tashi. Sai da ya lumshe idanuwansa kafin ya ce Ummi, ni fa babu inda zan je, dama yau abin da na shigo na sanar da Fafi kenan. Na iske labarin rasuwar nan. Ba zan iya saka kafa na bar ƙasar nan ba ba tare da na san halin da Ammi take ciki ba. Sai da ta furzar da ajiyar zuciya kafin ta samu lasisin cewa kar ka yi gardama akan duk abin da suka zartar, dan ba za su taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. Wannan tafiyar kamar dole ce don neman lafiyarka za ka tafi. Wanda ake yi wa take da uwar jiki babu mai fushi da ke, haka ake mata laƙabi. Lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke.
Gyara kwanciyarsa har yanzu idanuwansa suna limshe. Muryarsa kasa-kasa ya soma cewa, "Ummi, na cika da nadama abin da na aikata kuma zan dawwama cikin yanayin. Yaya kike gani da ban biye wa Mardiya ba a wancan lokacin? Wataƙila da ban furta sakin nan ba da har yanzu Abba yana nan da lafiyarsa." Da hanzari ta tare numfashinsa, "Karkace haka. Ko da sakin nan ko babu, idan lokacin sa ya dole sai ya tafi babu makawa. Kuma aure ai rai ne da shi. Dan haka ka daina ɗora kanka laifi, ba laifinka ba ne. Haka nan ba na Mardiya ba ne. Ƙaddara ce wacce ta riga fata, babu yanda muka iya." Shiru yayi yana haɗiye wani yawu mai kauri daga maƙoshinsa da ya bushe kamar ƙasan Sahara. Addu'ar mu yake buƙata a halin yanzu, ba wai damuwar da za mu jefa kanmu a ciki ba Faruk. Ga Mardiya ma tun da aka yi rasuwar nan bata san inda kanta yake ba. Sai da aka yi mata allurar bacci sannan ta samu ta rintsa. Abubuwa sun haɗu sun yi mata yawa, kamar yadda kake zargin kanka akan faruwar komai, ita ma irin wannan tunanin take yi. Tana rufe bakinta Gimbiya Mardiya da take kwance a kan gadonta ta farka a zabure. Ta ture kan Yarima daga kan cinyarta, ta tashi ta je kusa da ita. Ta riƙe ta tana tofa mata addu'a har ta daina fusge-fusgen da take yi. "Bari na kawo miki ruwan shayi ki samu ki sha. Bana tunanin tun jiya wani abin ya shiga cikinki." Tana zure zancen ta tayi ta fita. Tashi Yarima ya zauna ya kasa yin komai illa kallon Gimbiya Mardiya da yake kamar yau ce rana ta farko da ya fara sanya ta a idanuwansa. Baya buƙatar sai an faɗa masa, daga kallon farko da ya mata zai gano yadda rasuwar nan ta gigita ta. Ya fitar da ita daga hayyacinta. Muryarsa ba ta fita ya kira sunanta da hakan ya sa ta lura da shi a cikin ɗakin. "Mardiya." Bai jira amsar da za ta bashi ba ya tashi ya je kusa da ita ya zauna yana cewa, "Ya jikin naki?" Bata iya masa da kalmomin baki ba sai alama da ta yi da hannu akan da sauƙi. Hakan ya bashi damar ci gaba da cewa, "Haƙuri zaki. Wallahi idan na ce zan tsaya furta miki yadda nake ji cikin zuciyata, kalmomin baki sun yi kaɗan. Ki sa wa ranki haƙuri da dangana, ki masa addu'a, shi yafi buƙata a yanzu. Ba kuka ba Mardiya. Alhamdulillah Abba ya samu kyakkyawar shaida daga mutane da dama. Shin wannan kawai bai isa ya rayukanmu su yi fari ba?" Wani kuka mai ƙarfi ta fashe da shi, jikinta har yana rawa kamar ana jona mata wutar lantarki. Kasa cewa da ita komai idan ya rasa ta yadda zai fara lallashinta. Shi ma kansa da zai samu wanda zai lallashe shi babu abin da zai hana shi fashewa da kukan ko ya ji sauƙin raɗaɗin da yake ji a cikin ƙirjinsa. Sai da ta kukanta mai isarta dan kanta ta tsagaita. Abba ya rasu ba tare da ya ce da ni uffam ba akan laifin da na aikata masa. Na kasa samun sukuni, zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Ina zan saka kaina, ina zan nufa na ji sanyi? Na kasa zama ‘ya ta gari a gare shi, na kasa cika mashi burinsa na ganin na yi zaman aure, na zauna a ɗakina. Duk gargaɗi da jan kunnen da ya min ban yi aiki da shi ba. Gashi yanzu ya bar min duniya. Cikin rauni ta zancen tana ƙara rushewa da wani kuka mai ƙarfi. Numfashi Yarima ya furza daga bakinsa yana murza zoben azurfar da ke sakale a yatsansa. Ya ce, "Ba laifinki ba ne ke kaɗai Mardiya. Ni ma har da laifina da na biye miki muka yi sa'insa da har ya kai ni ga furta miki kalmar saki. Ba ke kaɗai ba ce kika kasa yi wa Abba biyayya, har ni ma." Ta jijjiga kanta, "Ni ce babban mai laifi kuma komai ya faru laifina ne. Ya faru laifina ne. Mahaifiyarka fa na aibata har na ƙalubalance ka akan ƙaddarar da baka da ikon sauya ta. Abin da kai shine daidai, shine abin da ya dace da duk wani ɗa na gari dan ganin ya kare martaba da ƙimar iyayensa. Abin da kowane ɗa na gari zai kenan. Umar, na yi maka abubuwa da yawa, na cutar da kai, na zalunce ka a ɗan zaman da muka yi tare da juna. Shin ko ka san da cewa ni ce wacce na ba Amira maganin zubar da ciki?" Da mamakin sai da ta ga ya saki wani busasshen murmushin da ba shi da alaƙa da nishaɗi ko haɗa hanya da farin ciki. Maimakon ta hangi tsagwaron mamaki da firgici kwance a fuskarsa, ya waigo ya mata wani kallo, ya ɗauke kansa haɗe da cewa, "Na sani, na san komai Mardiya. Idanu kawai na zuba miki idan na ga gudun ruwanki. Da abin da kika yi babu wanda ba ni da masaniya a kansa."
Waro idanuwa waje ta cike da tsoro tana kallon sa tare da son gazgata abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Sallamar Ummi ce ta dakatar da ita daga zancen da ta yunkura da nufin furta. Yarima ya tashi ya karɓi Jawad da ta shigo da shi riƙe a hannunta. Hadimar da tana biye da ita ɗauke da tire ta ajiye a kan center table. Ta rusuna ta gaishe da Yarima. Hannu kawai ya ɗaga mata yayin da yake ɗaukan hanyar fita daga ɗakin. Ummi ta dakatar da shi. Cak ya tsaya ba tare da ya waiwayo ba. Ina kuma za ka je? Kai ma ka tsaya ka ci wani abu mana. Babu abin da zan iya ci, Ummi. Yana gama faɗin haka ya fita zuwa sashin su Khalid. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci.